你好。谢谢。不客气。再见。再见。请。观众朋友，大家好。Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Ni ce Kande ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau za mu gabatar muku wani sabon shirin bidiyo, wato na koyon Sinanci a sauƙaƙe, inda zan koya muku wasu haruffan Sinanci masu sauƙin furtawa da masu sauƙin fahimta. 你好。你好 yana nufin sannu. Ana iya amfani da 你好 a kowane lokaci, kamar da rana, da safe, da maraice, kuma a wurare daban-daban kamar a ɗakin cin abinci, a titi, a makaranta da dai sauransu. Kuma ana iya gaisawa da maza, mata, matasa, tsofi da 你好. Amsar 你好 ita ce 你好. Amma idan ana son nuna girmamawa ga wasu mutane kamar malamansu, kamar shugabanni da kuma waɗanda aka sadu da su a karo na farko, muna iya cewa 您, 您好, wato 您好。谢谢。不客气。Idan wani ya taimaka muku, sai ya kamata ku ce 谢谢, wato 谢谢. Amsar 谢谢 ita ce 不客气, wato ana nufin ba damuwa, ba matsala. 再见，再见. Yayin da muka yi bankwana da wasu mutane, sai mu ce 再见. Amsar 再见 ita ce 再见. Ana nufin sai anjima, sai gobe, ko sai wata rana. 请. Idan kuna so a yi wani abu, sai ku ce 请. Ana nufin don Allah. Alal misali, don Allah ka zauna, 请坐. Don Allah ka ɗanɗana wannan, 请品尝. To masu kallonmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon Sinanci a sauƙaƙe. Da fatan kun ƙaru kuma kun ji daɗinsa. A madadin Tasala da ta sada ni da ku, ni Kande da na shirya muku wannan shiri nake cewa ku kasance lafiya daga nan birnin Beijing. Sai mu hadu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. 再见。